Duk sanda wata tafiya ta musulunci take, za a rinka samun mahassada, za a samun masu guntsugulu, za a rinka samun magulmata. Waɗannan da suke waɗannan al'amuran, in ma suna yi ne ko dan sun so su samu wani mukami ba su samu ba. Misali jama'a, abu mamaki irin tafsirin nan na azumi. Wata shekara a wata jiha daga cikin jihohin arewacin Najeriya maso gabas, aka sharɗanta cewa duk wanda zai yi tafsiri sai ya je ya zauna wata jarabawa a gaban manya-manyan malamai sun tabbatar da iyawar shi da kuma gogewar shi. Amma kafin haka za a yi wata bita, wato wasu kwasa-kwasai da wata daura wadda za ta ainihin haskaka akan yadda ake yin tafsiri. Malamai suka fito suka halarci waɗannan ainihin kwasa-kwasai, aka yi musu jarabawa. Wani bawan Allah daga cikin waɗanda suka halarci wannan bita sai bai samu dacewa ba, don haka sai aka cire sunan shi daga cikin jeren giyar waɗanda za su yi tafsirin. Sai kuma yana makirci ga tafsirin azumi da ainihin masu yin tafsiri da kwamitin tafsiri da hukumar gaba ɗaya, yana cewa ai yin tafsiri ma da azumi bid'a ne. Ina fata an gane. To kaga menene yanzu ya ja mishi wannan? Rashin samun wani mukami wanda ya so ya samu. Ina fata an gane.